أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب أو تكملة الحديث. تكملة الحديث، أليس كذلك؟ تكملة الحديث، هذا معنى تكملة الحديث، تكملة الباب. أمامنا ثلاث أحاديث قبل أن ننتهي إلى الباب. وقد سبق أن أخذنا مسائل في الدرس الماضي، وقلنا إن الذي يدرك من العصر ركعة واحدة فقد أدرك العصر في الوقت، أليس كذلك؟ ومن فروع هذه المسألة أن المغمى عليه إذا أفاق قبل انتهاء الوقت بمقدار ركعة عليه صلاة العصر، وكذلك الولد إذا احتلم وبلغ بمقدار ركعة من غروب الشمس وجب عليه قضاء صلاة العصر، وكذلك الحائض، فالحائض إذا طهرت بمقدار ركعة من العصر وجب عليها أن تقضي العصر، أليس كذلك؟ وكذلك من أسلم، الكافر إذا أسلم والولد الصغير إذا بلغ بمقدار ركعة قبل غروب الشمس عليهم صلاة العصر. لماذا لا يجب عليهم قضاء الظهر؟ قالوا لأن هذا الوقت قد ضاق. أما إذا أدرك مقدار 5 ركعات فعليه الظهر والعصر جميعا، أليس كذلك؟ ثم بعد ذلك قلنا إن عبد الله بن عمر أغمي عليه فأفاق بعد الوقت ولم يقضي الصلاة. وجاءت رواية أخرى عمران بن حسين أغمي عليه فقضى الصلاة. فأي المذهبين نأخذ؟ قالوا إنه ليس من النصوص ما يتكلم عن الإغماء، إنما النص النائم، المجنون، الناسي، أليس كذلك؟ النائم، المجنون، الناسي. طيب، المغمى عليه من أي هذه الأبواب يدخل؟ بعضهم ألحقوه بالنائم وبعضهم ألحقوه بالمجنون. الذين ألحقوه بالنائم قالوا الحكم واحد، وقال بعض العلماء النوم لذة والجنون علة، المغمى عليه يدرك بالنائم أو بالمجنون. المغمى عليه، اسمعوا، النوم لذة ومتعة والجنون علة. المغمى عليه لذة أو علة؟ علة، فيلحق بماذا؟ بالمجنون، وعلى ذلك لا قضاء عليه، أليس كذلك؟ هكذا يستنبتون الأحكام، هكذا يستنبتون الأحكام. Abinda zaka yi tun da yanzu muka fara Muwatta ba a makara ba, duk sa'an da zaka zo da takaddarka da bironka a hannu, duk wata matsala sabuwa ko mai ban mamaki sai ka rubuta ta. In ka je gida sai ka rubuta da Hausa. Wata rana duk sa'an da aka tambaye ka, to mai haila in ta tsarkaka gashin dab da faduwar rana, sai ka ce zai kai miqdarin raka'a nawa? Sai a ce zai kai miqdarin raka'a ɗaya, sai ka ce to za ta rama la'asar. Zai kai miqdarin raka'a 5, za ta rama azhar da la'asar. To tana zaune lafiyar ta kalau, lokacin azhar ya shiga ko la'asar, ba ta tashi ta yi sallah ba, tana nan har ya zo lokacin laruri, dab da faduwar rana, saura miqdarin raka'a ɗaya ko biyu ko uku, sai haila ta zo mata, za ta rama wannan sallah ko ba za ta rama ba? Eh, za ta rama. To duk abin da za ka faɗa ya zama kana da hujja, kana da nassi a kai, kai ma ka zama malami kenan a ciki. To wanda ya suma kuma ya farfado fa, ya ka ce ai an samu saɓani a cikin Abdullahi dan Umar ga abin da ya faru, Imran bin Husayn ga yanda ya faru. Abdullahi dan Umar bai rama ba, Imran bin Husayn shi ya rama, duk ba sahabbai ba ne ba. To sai aka ce babu nassin da ke magana kan wanda ya suma. Nassoshin duk suna magana ne kan me mai bacci Da mahaukaci da wanda ya manta, mai mantuwa. To sai aka ce wanda ya suma babu nassi a kan shi, ina za a shigar da shi? Sai suka ce ai bacci jin daɗi ne, alaisa kazalik? Hauka kuma illa ce. To suma jin daɗi ne? Illa ba illa bace ba? To ina za a saka ta kenan? To shi yasa Abdullahi dan Umar bai rama ba kenan. Ai an ga yanda suke istinbati. Duk sa'an da zaka zo da takardar ka fara a ciki da biro, irin waɗannan matsaloli sai ka ja layi, sai ka in ka je gida kai ma ka rubuta ka. Ina da exercise book da ya fi shekara 40 na kawo maka, zaka ga matsaloli ga sanan. Muna zaune cikin masallacin Annabi muna karatu, ana karatu, da na je gida bana bacci sai na rubuta abubuwa na ajiye, suna nan ajiye har yanzu. Alhamdulillah. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن محمد بن طحلاء عن عثمان بن عبد الرحمن أن أباه حدثه أنه سمع عمر بن الخطاب يتوضأ وضوءا بالماء لما تحت إزاره. An ji سيدنا عمر يتوضأ وضوءا بالماء لما تحت إزاره. Mas'ala biyu sun hadu nan, yana alwala, alwala da ruwa, kuma lima tahta izarihi. Lima tahta izarihi kinaya ce na yana tsarki da ruwa, yana tsarki da ruwa. An ji yana tsarki da ruwa. To sai aka ce in aka ji an ji aka ji yana tsarki da ruwa, wani abu ne a ce ai su lokacin tsarki da ruwa mata ke yi, namiji hoge yake tsarki da hoge, maza sun fi yin tsarki da hoge sama da tsarki da ruwa. Shine abin da ya kawo mamaki ke nesa aka yi wannan maganar. Qala Yahya: su'ila Malikun an rajulin tawadda'a fanasiya. An tambayi Malik, mutum ya alwala sai ya manta, faghasala wajhahu qabla an yatamadmada aw ghasala zira'aihi qabla an yaghsila wajhahu. Yayi alwala sai ya wanke fuskarsa kafin ya kurkure baki, ko ya wanke hannunsa kafin ya wanke fuskarsa. Ai an samu matsaloli guda biyu kenan. Ya wanke fuskarsa kafin ya kurkure baki, wannan ya ma'ana ba a samu tartibi ba tsakanin farilla da sunna, wannan babu damuwa a ciki. To nan sai aka ce kuma aw ghasala zira'aihi qabla an yaghsila wajhahu. To wanke hannu da wanke fuska duk farillai ne. To sai aka samu ba a yi tartibi ba, aka akasa. To ga jawabin Malik kenan. Faqala, sai Imamu Malik ya ce, Imamu Darul Hijra sai ce: amma allazi ghasala wajhahu qabla an yatamadmad, amma wanda ya wanke fuskarsa kafin ya kuskure baki, falyumadmid wa la yu'id ghasla wajhihi. Nan da nan sai ya kuskure baki, shikenan, ba sai ya sake wanke fuska ba, saboda tartibi tsakanin farilla da sunna ba lalle ba, ba wajibi ba ne ba. Wa amma allazi ghasala zira'aihi qabla wajhihi, amma wanda ya wanke hannunsa zuwa idon sawu kafin ya wanke fuskarsa, ma'ana duk farillai ne kenan ko, falyughsil wajhahu thumma liyu'id ghasla zira'aihi. Yace sai ya wanke fuskarsa, sa'an nan ya sake wanke hannunsa, hatta ya kuna gasalahuma ba'da wajhihi, sai ya zamo ya wanke fuskarsa sa'an nan ya wanke hannayensa guda biyu. Haka tartibin ya zo. Idza kana zalika fi makanihi aw bi hadrati zalika, in a lokacin da yake alwalan ne ko kuwa a kusa da lokacin da yake alwala din. Qala Yahya: wasu ila Malikun an rajulin nasiya an yatamadmada wa yastanthira hatta salla. Aka ce to wani shi kuma ya alwala sai ya manta bai wanke baki, bai kuskure baki ba, bai sheka ruwa hancinsa ba, har sai ya gama alwalar sai ya je sallah. Qala laysa alaihi an yu'ida salatahu, ya ce sallarsa ta yi, ba shi ya sake sallah ba. Wal yumadmid wa yastanthir ma yastaqbilu in kana yuridu an yusalliya. To yanzu ba shi ya sake sallah ba, sallarsa ta yi. To ya za yi? Sai ya kuskure bakinsa, ya sheke ruwa hancinsa saboda gaba. An fahimci wannan matsala ko? To yanzu muke ɗaukan fiqhul Imam Malik kenan kai tsaye ne. Babu wudu'in na'imi idza qama ila salati. Babin da ya zo na in mutum ya tashi daga bacci zai alwala, yaya zai yi?
قال وحدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi. In mutum ya tashi daga bacci, ya farka daga bacci zai alwala, to ya wanke hannunsa kafin ya saka hannun a cikin ruwan alwala. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, saboda ɗayanku bai san inda hannunsa ya kwana ba. Kowa ya san dai, kowa ya san inda hannunsa ya kwana, yana tare da shi ne. Hannunka zai fita wani wuri ne zai kwana? Ya ce a'a. Me yasa aka faɗa haka? Aka ce da ba su fai yawan tsarki da ruwa ba, tsarki suke da hoge. Tsarki da hoge kuma ruksa ce shari'a ta ba da dama aka yi. Mutum ya tsarki da hoge, ko hoge 1000 ya yi, mana tsarkin ya yi, amma inda ya tsarki da hogen yaya wajen yake? Ya ce watakila lokacin da mutum yake bacci ya taba wajen, lokacin da yake bacci ya taba hamattarsa, ya taba wani wuri mai kazanta. To shi yasa kada ya ɗauki hannu ya saka cikin ruwa, yasa in ya tashi daga bacci sai ya wanke hannunsa. Ba wannan wanke hannun da zai yi ba wanke hannun alwala ba ne, hannun cin tuwo kenan. Wannan hannu ba hannu ba alwala ba ne, ya wanke ne dan tsafta. To sa'an nan yanzu zai yi alwala. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama anna Umar bin al-Khattab qala idza nama ahadukum multaji'an falyatawadda. Yace in mutum ya kwanta yayi bacci, to in ya tashi sake alwala. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama anna Umar bin al-Khattab qala idza nama ahadukum multaji'an falyatawadda. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama anna tafsir hadhihi al-aya ya أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين إن ذلك إذا قمتم من المضاجع يعني النوم. Wai ana nufi da wannan aya in aka ba wai in yanzu kana zaune zaka tashi kai alwala ba, a'a, in ka tashi daga bacci zaka yi alwala. Yace fassararsa kenan a wajensa. Ma'anan fada Imamu Malik, mutum ya bacci a kwance ya sake alwala. To in mutum ya zauna, yana zaune ya gengedi har ya yi min sharifa, baccin ya shiga ya yi zurfi kaɗan, zai sake alwala. Wannan matsalar kuma tana tafi insha Allah. Qala Yahya qala Malikun al'amru indana annahu la yatawadda'u min ru'afin wala min damin wala min qayhin yasilu min al-jasadi. Yace wai in habo ya fito ma mutum ba shi baya warware alwala, ko jini ya fito ma mutum cikin wajen kurji a jikin mutum, jini ya fito ko ruwan kurji tsarkame ya fito, ya ce duk baya warware alwala. Wala yatawaddau illa man hadatha min hadathin, ya ce ba a yin alwala sai dai in kari ya faru, ya kharuju min zakarin aw duburin aw naumin. Wa'annan abubuwa guda uku su ne mutum wani abu da alkhaji min sabilai ne, su ne ake suke warware alwala, sai an sake alwala ko mutum ya yi bacci. To bacci, bayanin bacci zai zo, wani irin bacci aka ce in mutum yana zaune kan mazauninsa haka sai gyangyaɗi ya kama shi har ya yi bacci, aka ce ba lalle ne ya sake alwala ba, ba lalle ne alwalarsa ta warware ba. Amma in ya kwanta ya saki jiki fa, aka ce komai na iya fita, don an ce al'ainu ka hussai. Bambanci shine lokacin da kake farke, ma'ana madaurin salansa na daure, ido na ji yana gani, ba haka ba ne ba. Amma lokacin da mutum ya yi bacci, to shikenan sai komai ya buɗe, komai zai iya fitowa. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن ابن عمر كان ينام جالسا ثم يصلي ولا يتوضأ. Yace Abdullahi dan Umar kana yanamu jalisan, ya kasance yana bacci halin kasancewarsa yana zaune, thumma yusalli wala yatawadda'u, sa'an nan yayi sallah ba sai ya sake alwala ba. Da in mutum na zaune ko ina na ɗinke yana ɗaure kenan, ba abin da duk abin da zai fito zaka iya sani. Babu tayyib, babu Sai ce babi at-tuhuri lil wudu'i ko at-tahuri lil wudu'i ko at-tahuri lil wudu'i, wanne ne guda uku na ɗayan ukun nan? Eh, in an ce al-wudu, at-tuhur lil wudu, ay alwala dan alwala. At-tahur lil wudu'i, ruwan alwala dan ruwan alwala. Ya zama gwaranci kenan ko? Amma at-tahur ruwan alwala, lil wudu'i dan alwala. قال وحدثني يحيى عن مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بني الأزرق عن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار أنه أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، ولمتن يازو وجم منزون الله صلى الله عليه وسلم سيتي: يا رسول الله، يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، إنا نركب البحر، mu muna shiga cikin ruwa, teku ko kogi, a cikin abar hawa muna shiga ciki. Wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i, kuma muna ɗauke da ruwa kaɗan, amma kuma ga mu cikin kogi, ruwan da ke hannunmu in mun sha ya ƙare ba za mu yi alwala ba, sai mu rasa abin alwala. In muka ce za mu bar shi mu yi alwala da shi kuma sai mu kwana cikin kishin ruwa. To yaya za mu yi? Za mu iya shan ruwan da muka taho da shi sa'an nan mu yi alwala da ruwan kogi ko teku? Fa in tawadda'na bihi atishna, afa natawadda'u bihi? Bihi ad-damiru yarji'u ila madha? Ila ma'il bahr, ay bi ma'il bahr. Za mu yi alwala da ruwan teku? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce: huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Huwa ضمير الفصل مبني على الفتح في محل رفع المبتدا، الضمير يرجع إلى ماذا؟ ماء البحر. الطهور ماؤه، ruwan shi tahuri ne, mai tsarki ne, mai tsarkakewa ne. Alhillu maitatuhu, abin naman ruwa ko ya mutu za a iya ci, ba sai an yanka ba, kifi kenan da makamancinsu. To sai suka raba naman ruwa ya kasu kashi biyu: wanda ba zai rayu ba sai cikin ruwa, kaman kifi, in ya fito sai ya mutu. To kaman kwado kuma fa, kaman kunkuru, kaman me da menene fa, su suna rayuwa cikin ruwa amma sun fito kuma za su yi rayuwa. Wayan suka ce a'a, ba za su ci ba. Malikiya wajen su ya halatta a ci. قال وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري عن حميدة بنت أبي عبيدة ابن فروة عن خالتها كبشة بنت كعب بن مالك، وكانت تات بن أبي قتادة الأنصاري، أنها أخبرتها أن أبا قتادة دخل عليها فسكبت له وضوءا. Yace Abu Qatada ya shigo mata, uban mijinta kenan, sai ta zuba mishi ruwan alwala, yana alwala. Faja'at hirratun litashraba minhu, tana zuba masa ruwan alwala sai mage, kyanwa, sai mage ta zo tana son ta sha ruwan. Fa asghalaha al-ina'a hatta sharibat, sai ta ga ya karkata mata ruwan har bai magen ta sha ruwa. Qalat Kabsha, sai Kabsha ta ce: fara'ani anzuru ilaihi, da nake zuba masa ruwa yana alwala, da magen ta zo sai makarkata, sai magen ta sha, sai ga ina kallo na mamaki. A ta'ajabi na ibnata akhi? Yace mamaki kike yake yar ɗan uwana? Qultu, qalat fa qultu na'am, sai ta ce eh. Fa qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala innaha laysat binajasin. Yace ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai magi ɗin nan ba najasa bace. Inna ma hiya min at-tawafina alaikum aw at-tawafat, ai ta suna cikin dabbobin da ke kewaye da ku da'iman gida, suna kai kawo. In aka ce za a raba ku da su akwai wahala, sai aka ce ai ba najasa ba ne kenan. Ma'ana sirikinta kenan, uban mijinta kenan, take zuwa masu ruwa ya yi alwala, sai ta ga ya ga tana kaman mamaki, ya za a bar mage ta sha ruwa? Sai tambaye ta mamaki yake, sai ta ce eh. Ba tsawaye ba, ba fushi ba, zai ce ai manzon Allah ya ce kaza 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 kaza. Ma'ana zaman lafiya shine Duk abin da za ka yi ka ce manzon Allah ya ce, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shi kenan an gama. Za ka nuna isa da fushi da wane ne da menene, ba radda za a samu rayuwar ta shiga natsuwa, wallahi ƙarya ake yi. Tun daga ran da aka aiko manzon Allah ka ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, har ana da kasa dan adam da aljani da fari da baki, duk wanda bai bi hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya bata wallahi. Komin dabararsa, komin wayonsa, komin menene da menene, ga duniya ana kallo. Larabawa sun kai shekara nawa banda yake yake da menene da fitina, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin shekara 23 ya bar suka zama suna wannan zai mutu, wannan ce an je yaki, wannan zai mutu yana jin kishirwa, ya ce ku ba dan uwana, ya ce ku ba dan uwana. Aka yi hijira zuwa Madina, aka yi kulla ƴan uwantaka tsakaninsu. Wannan ya ce ka zo ka kalli mata na wanda kake so na sake ta ta gama idda ka aure ta, zo na raba dukiya ta na baka. Cikin duk duk har manzo Allah ya bar duniya bai shige shekara 23 ba. Amma ka kalli duniyan nan yanzu, duk inda ɗan adam zai kai a cikin ƙwarewa da ci gaba da iya yin abubuwa masu ban mamaki masu shallake hankali yayi, amma abu ɗaya ɗan adam ya kasa yi. Ɗan adam ya rasa yaya zai ya zauna da ɗan uwansa lafiya. Duk duniya, duk ci gaba da aka yi, ba abin da ba a samu ba. A yi ƙarya, a yi munafunci, a ce ana son juna, a ce ana kowa, ma'ana wannan suna tsoron wannan saboda suna da makamin nukiliya, wannan kuma suna tsoron wannan saboda suna son makamin, suna mallaka makamin nukiliya. Wannan na barazana, wannan na barazana. To suna wa Allah su hada su buga mana yaso duniyar ta tashi. A mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa, balle mai tallan yalo. Mai tallan yalo mai asararsa? Suke da asara. Duk ci gaban ɗan adam ya kasa yadda zai yi ya zauna lafiya da ɗan uwansa ɗan adam. Saboda me? Saboda ya bar hanya, ya saki layi, ya kauce hanya. To kenan in mage ko kyanwa ta zo ta sha ruwa cikin abin nan, ruwan najasa ne? Ba najasa, ruwan bai zama najasa ba, sai dai in an ga ta ɗauko najasa da bakinta ta sha a cikin wannan, to shine ko ba maganan lallage ta ko shan ta ba ne, a'a, abin da bakinta ke ɗauke da shi shine kuma zai ɗauki hukunci. To in ta ɗauko najasa da bakinta sai ta soma cikin ruwa, aka ce sai a duba ruwan a gani mai yawa ne ko ba mai yawa ba ne. Mai yawa ne to shikenan, har in ya kai kullatai ne ruwan ba zai lalace ba. In kaɗan ne to sai a duba, malikiya suka ce sai a duba a gani ɗayan sifofi uku su ya canza. In ya canza to da najasa, to ruwan ya zama najasa kenan. In bai canza ba shi kenan ba komai. Qala Yahya qala Malik la ba'sa bihi illa an yura ala famiha najasatun. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Yahya bin Abd الرحمن ibn Hatib anna Umar ibn al-Khattab kharaja fi rakbin. Yace Sayyidina Umar ibn Khattab suka fita tare da ayari karabka suna tafiya. Fihim Amr ibn al-As, a cikin wannan tawagar akwai sayyiduna Amr dan As radiyallahu anhum jami'an. Hatta waradu haudan, suna tafiya shi suka zo wani wajen wani tafki, sai aka samu wajen ruwa mai yawa. Fa qala Amr ibn al-As li sahib al-haud, suna son ko su sha ko su yi alwala, sai Amr dan As ya tambaye mai mallaka waje, me ya ce masa? Yace ya sahibal haudi, ya kai mamallakin wannan tafkin, hal taridu haudaka asiba? Dabbobi mafarauta suna zuwa shan ruwa nan, kaman zaki, kaman kura, kaman menene da menene da menene. Fa qala Umar Ibn al-Khattab, shi nan da nan Sayyidina Umar ya ce ya sahibal haudi la tukhbirna, a ka ƙyale shi, kar ka faɗa mana zakanya ko dabbobi suna zuwa suna sha mafarauta. Fa inna naridu ala sibai wa taridu alaina, ai mu muna zuwa wajen mashayan mana dabbobi mafarauta kamar zaki, kura, muna zuwa inda suke sha, mu ma muna sha, su ma suna zuwa inda muke sha, su ma suna sha. Akan haka lallagen su bai zama najasa ba kenan. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara kana yaqulu in kana ar-rijalu wan nisa'u fi zaman Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yatawadda'una jami'a. Yace Abdullahi dan Umar ya ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maza da mata na alwala A cikin mazubi ɗaya ko bokiti ɗaya ko roba ɗaya. To yaya za a yi haka nan? In mutum uku, huɗu, biyar suka hadu, maza biyar, mata biyar za su hadu a cikin roba ko bokiti za su yi alwala, yaya za a yi kenan? To sai malamai suka yi tawili, suka ce kafin ayan hijabi ta sauka kenan. Wayansu kuma suka ce a'a, suna yin alwala a mazubi ɗaya, amma maza za su yi alwala su tafi, mata su zo su yi alwala su tafi. Fassaran kenan. Ma'ana shi ke nuna cewa ragowar ruwan da mace ta yi alwala ko namiji zai alwala, ragowar ruwan da mace za ta ɗauka ta yi. Mace za ta yi alwala ko wanka, ragowar ruwan da ta bari namiji zai iya ɗauka shi ma ya wanka da shi. Don kasancewar ta mace baya nuna cewa ta taba ruwa ya zama najasa kenan. An fahimta? Babu ma la yajibu minhu alwudu. Babin da ya zo abin da baya warware alwala, ma'ana in ya faru ba sai an sake alwala ba kenan ko? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Muhammad bin Umara an Muhammad bin Ibrahim an ummi walad li Ibrahim ibn Abd الرحمن ibn Auf annaha sa'alat Umm Salama زوج النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: inni imra'atun utilu zaili, tace ni mace ce da nake jan tufata a kasa, wa amshi fil makanil khazir, ina tafiya kuma na tsallake waje mai kazanta. Duk sa'an da ka bi bayan cikin birni, ka bi bayan loko, zaka tsallake kwata, zaka tsallake kaza, zaninta zai taba. Qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutahhiruhu ma ba'adahu. Wannan an yi afuwa lokacin da kika wuce wajen kazanta din, gizar tufaki ta ja ta taba, in kika wuce wajen ƙasar da ke inda kika wuce daga ƙarshe din, wannan ƙasar ta tsarkake miki wannan tufan. Afuwa ce, afuwa shari'a ta yi miki. In ba haka ya za a yi tsarki da hoge a ce waje ya tsarkaka? Mutum ya je ya tsuguno, ya ɗauki hoge ya share so uku, shikenan. Wannan wajen yaya wannan wajen zai zamo? In ya sa wando ma zuwa an jima ya wannan wurin zai zama, wannan ya zai zamo. Amma tun da shari'a ta yi sassauci, shari'a ta halatta, ba wanda ya isa ya haramta. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه رأى ربيعة بن عبد الرحمن يقلس مرارا. Yace Malik ya ce ya ga Rabi'a ya shigo masallaci. Alqalas kamar haraswa, mutum yana ya ci abinci cikin shayi, sai abu ya tashi masa a ciki, ya zo ya cike masa baki, sai ya tofar ya wanke baki. Aka ce a'a, ko abin ma ya fito kaga loman tuwo a ciki, alwala ta warware? Eh? Alwala ta warware? Eh? Alwala ta warware ko ba ta warware ba? Gashi mun dazu dazu muka wuce, Malik ya ce me ba abin da ke warware alwala sai me? Abin da ya fito ina? Abin da ya fito ta inda ya saba fitowa da duburarsa ko mana al'aurarsa ko bacci, ba abin da ya faɗa ba kenan. An ce abin da ya fito ta baki. Eh? To ya aka tambaya kuma kowa ya shiru. In mutum ya yi alwala sai ya haras, alwalarsa ta warware? Wa huwa fil masjidi fala yansarifu wa la yatawadda'u. Baya sake alwala dan ya fitar da magos sai ko ya haras. Hatta yusalli. Qala Yahya wasu ila Malikun an rajulin qalasa ta'aman hal alaihi wudu'un. Aka tambayi Imamu Malik, mutum ne ya haras ya amayo abin da ke cikin shi, abinci ya fito kana ganin loman tuwo. Fa qala laysa alaihi wudu'un, ya ce alwalarsa bata warware ba. Wal yatamadmad min zalika wal yaghsil fahu, sai wanke bakin shi shikenan ya ci gaba da sallarsa ko abin da yake, alwala bata warware ba. Alwala ba ta warwarewa don abu ya fito ta baki, ba haka ba ne ba? Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara hannat ibn li Sa'id ibn Zaid wa hamalahu thumma dakhala al-masjida fa salla wa lam yatawadda. Wata mas'ala kuma, Abdullah dan Umar ya hannut Hanut mutum ya mutu akwai abin da za zo a shafa mishi. Shi ya ɗauki gawa, shi ya ɗauki wannan gawan ya yi masa wannan abin, ya ɗauke shi kuma ya shiga masallaci ya sallah bai sake alwala ba. Kenan don jikinka ya taba jikin mamaci, alwalanka bata warware ba. Don ka ɗauki mamaci, alwalanka bata warware ba kenan. An fahimta? Qala Yahya wa su'ila Malikun hal fil qai'i wudu'un. Yahya ya ce an tambayi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, a cikin harasuwa amai akwai alwala? Qala la, walakin liyatamadmad min zalika wal yaghsil fahu wa laysa alaihi wudu'un. Wannan maganar fili take, kan wani zai tambaye ka kuma ka ce zaka bugo ma malam waya, to malam an ce kaza, kai ma sai ka rubuta ka zana ka ajiye, kana jin su filla filla. Mazhabin Imam Malik kenan. Babu tarkil wudu'i mimma massathu an-nar. Babin da ya zo na dan mutum ya ci abin da aka dafa da wuta, alwalarsa ba ta warware ba. In kai alwala sai aka dafa abinci ka ci, abinci mai zafi da aka sauke kan wuta, shikenan sai a ce alwalarka ta warware, alwalarka ba ta warware ba. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama an Ata bin Yasar an Abdullah bin Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akala katifa shatin, ya ce manzon Allah ya ci karfatan akuya, thumma salla wa lam yatawadda, sa'an nan yayi sallah ba tare da ya alwala ba. Yaushe za a ci naman dabba? Dan danyen nama za a ci? Sai an gasa ko an tuya ko an dafa. To ya an ma'ana masathu nar kenan. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Bushair bin Yasar maula bani Haritha an Suwaid bin Nu'man annahu akhbarahu annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama عام خيبر حتى إذا كانوا بالصهباء, har sai da suka kai inda ake cema as-sahaba, hanya Khaybar kenan. Wa hiya min adna Khaybar. Nazala Rasulullahi sallallahu alaihi fa salla al-asr, shi manzo Allah ya sauko sai aka yi sallar la'asar. Thumma da bil azwadi falam yu'ta illa bis sawiq. La'asar shi manzo Allah ce kowa ya kawo guzurin da ke tare da shi, za a ci abinci. Haka ake yi, kowa za a yi tafiya, kowa da guzurin shi, kowa ya je ya ci abin shi. In aka je waɗansu ba su da abincin, to sai kai ka kawo guzurinka, na kawo, wannan ya kawo, sai a hada duk baki ɗaya, sai zama na sojojin ne duk baki ɗaya, kowa ya zo ya ci. Ba za ka ce don kai ka ba da kai ka kawo naka guzurin, ni na kawo, wannan bai kawo ba, kai za ka ci loma biyu, ni biyu, shi ɗaya, a'a, kowa zai ci ya tashi. Shi manzo Allah ya ce a kawo guzurin, falam yuta illa bisawiq, ba abin da aka samu shi gari mai laushi haka. Fa amara bihi fa thurriya, sai ce a kawo a hada a jika. Fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ci, wa akalna, dukkan mu muka ci. Thumma qama ila al-maghribi fa madmada wa madmadna, thumma salla wa lam yatawadda. An fahimta? Saboda garin sai da aka toya garin aka nika. Qala wa hadathani an Malik an Muhammad bin al-Munkadir wa an Safwana ibn Sulaym annahuma akhbarahu an Muhammad bin Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Rabi'ah bin Abdullah bin al-Hudayr annahu ta'asha ma'a Umar bin al-Khattab ثم صلى ولم يتوضأ. يتي تعشى، يقال تعشى إذا أكل طعام الليل، يا ci abincin dare tare da Umar, sai Sayyidina Umar ya tashi ya yi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Akan haka nassi ne kan cewa dan mutum ya ci abincin da aka dafa da wuta, alwalarsa ba ta warware ba. Qala wa haddathani an Malik an Damrata bin Sa'id al-Mazini an Abana bin Uthman أن عثمان بن عفان أكل خبزا ولحما ثم مضمض وغسل يديه ومسح بهما وجهه ثم صلى ولم يتوضأ. سيدنا عثمان ya ci gurasa da nama, da ya gama sai wanke hannunsa, ya kurkure baki, ya wanke hannunsa.
Ruwan da ke cikin hannun sai shafa saboda maikon da ke, ma'ana gumi da ke fuskar, sai shafa fuskar sa, ba alwala yayi ba. Ya tashi je sallah ba tare da ya sake alwala ba. Sai na Usman ya ci abincin da aka dafa da wuta, bai sake alwala ba kenan. Qala wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Abbas kana la yatawadda'ani mimma massat an-nar. Imam Malik ya ce ya iso gare shi cewa Sayyidina Aliyu da Abdullah dan Abbas in suka ci abin da aka dafa da wuta ba sa sake alwala. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu sa'ala Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a an ar-rajul yatawadda'u lis-salati thumma yusibu ta'aman qad massathu an-nar ayatawadda. Mutum ya riga ya yi alwala don ya yi sallah, sai aka kawo abinci da aka dafa da wuta, sai ya ci abincin kuma, a ya tawadda, zai sake alwala? Qala ra'aitu abi yaf'alu dhalika wa la yatawadda. Yace na ga ubana yana haka, in yayi alwala ya ci abinci baya sake alwala sai ya sallah. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abi Nu'aym Wahab bin Kaysana annahu sami'a Jabir ibn Abdullah al-Ansari yaqulu رأيت أبا بكر الصديق أكل لحما ثم صلى ولم يتوضأ. An fara da Umar da Uthmanu da Aliyu, gashi nan Sayyidina Abubakar shi ma ya ci nama. In aka ce mutum ya ci nama, ba a cin nama ɗanye. Wannan naman ko a gasa ko a toya ko a dafa, ma'ana ruwa an dafa abin wannan naman kan wuta suka ci, ba su sake alwala ba. Qala wa haddathani an Malikin عن محمد بن المنكدر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعي لطعام فقرب إليه خبز ولحم. Manzo Allah aka kira shi zuwa cin abinci, sai aka kawo masa gurasa da nama. Fa akala minhu, sai ya ci. Thumma tawadda'a wa salla, sa'annan sai alwala sai ya salla. Thumma utiya bi fadli dhalika at'am, daga baya kuma ana wannan wajen sai aka kawo ragowar wannan abincin. Fa akala minhu thumma salla wa lam yatawadda, sai ya ci sauran ragowar abincin, ya tashi sallah, bai alwala ba. To wancan alwalan farkon dan me aka yi ta? Saboda cin nama da aka yi koko a'a ana buƙatar alwalan ne? Ba dan an ci abin da wuta, in ba haka ba gashi yanzu an ci ba alwala, da babu alwalan sai aka tashi aka yi. To yanzu tunda akwai alwalan, don an ci abin da wuta ta dafa ba sai an sake alwala ba. To an kai ma'ana Sidratul Muntaha kenan. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Abdullahi dan Abbas, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني عن مالك عن موسى ابن عقبة عن عبد الرحمن بن يزيد الأنصاري أن أنس بن مالك قدم من العراق فدخل عليه أبو طلحة وأبي بن كعب. معنى Anas ɗan Malik ya dawo daga Iraq, ya taho daga Iraq, sai ya shiga, sai Abu Talha ya zo masa da tare da Ubay ibn Ka'ab. Faqarraba lahuma ta'aman, sai kawo musu abinci. Kad massatuhu nar, an dafa da abin da wuta. Fa akalu minhu, sai suka ci abincin. Fa qama Anas fatawadda, ana yi Anas da ya ci abincin da aka dafa da wuta sai tashi alwala. Fa qala Abu Talha wa Ubay ibn Ka'ab, sai Abu Talha da Ubay ibn Ka'ab da suka ga wannan ya ci abinci da aka dafa da nama sai da wuta, sai tashi alwala. Ma hadha ya Anas, a iraqiyatun? Me haka ya Anas? Wannan matsalan daga Iraq ka kawo ta? Ai wannan biɗa ce, don mutum ya ci abincin da aka dafa da wuta ba sai ya sake alwala ba. Ma hadha ya Anas? In aka ga mutum ya saba ma sunna haka ake gyara mishi. Ma hadha ya Anas, a iraqiyatun? Mas'ala ce da ka gado da ka taho da ita daga Iraq? To mu ba haka muke yi ba. Fa qala Anas, laitani lam af'al. Anas ya ce ina ma da ban aikata wannan ba. Wa qama Abu Talha wa Ubay ibn Ka'b fa sallaya wa lam yatawadda'a. Ma hadha ya Anas ko? Eh? Eh.
Kurkure baki ai ba wajibi ba ne, sai ka je ka ci, sai ka yi sallah. Sai dai ka ci daddawa ne bakinka na wari, ba za ka shiga cikin jama'a ba. Babu jami'il wudu'i. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن الاستطابة فقال، an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da tsarki da hogi, sai ce: awala yajidu ahadukum thalathata ahjar? Ɗayanku ba zai samu hogi guda uku ya je ya tsarki da su ba? To jami'ul wudu'i kenan ko alwudu'i? Alwudu ma'ana yadda ake abubuwan da ke faruwa sai ai tsarki ai alwala ko. Qala wa haddathani an Malik an ibn Abdurrahman an abihi an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kharaja ila al-maqburati fa qala, manzon Allah ya fita zuwa makabarta sai ce: assalamu alaikum dara qaumin mu'minina, amincin Allah ya tabbata gare ku da al'umman muminai. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma in Allah ya so za mu riske ku insha Allahu, ko littabarruk ko kuwa a'a, dara qaumin mu'minina, mu ma insha Allahu za mu zo nan da imani. Wadittu anni qad ra'aytu ikhwanana, manzo Allah ce ina ma da na ga ƴan uwana. Manzo Allah yana ya tamanna ina ma da ya ga ƴan uwansa. At-tamanni shine kana burin abu mai nesa, abin da ba zai yiwu ba. Arraja shine kana burin abin da mai yiwuwa ya samu. Ce ina ma da na ga ƴan uwana. Faqalu, a lokacin manzo Allah na zaune ne da sahabbai fa, yana tare da sahabbai, suka ce: ya Rasulullahi, alasna bi ikhwanik? Ya manzo Allah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ai maganan ta ba su tsoro ko ba za ta ba su tsoro ba? Ya manzo Allah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Qala bal antum ashabi, a'a, ku sahabbaina ne. Gashi kuna gani na, ina ganin ku, kuna samun ƙarfin gwiwa, kuna samun ƙarfin imani. Wa'annan wata riwaya wanda za su zo ba su ganni ba, kowane ɗaya a cikinsu yana bege, yana fata ina ma da yana mallakan duniyar nan ya ciyar don ya ganni. Ba gashi kana shan wahala don ka je Makka ka yi haji ba? In ka yi haji ka je, in ka je masallacin manzo Allah ba, ka yi ziyara ka gaida manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ce ina ma da na ga ƴan uwana. Suka ce: ya manzo Allah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Yace: a ku sahabbaina ne. To su ba ƴan uwansa ba ne ba kenan? A ku ƴan uwana ne kuma sahabbaina ne, gashi kuna zaune da ni. Ai matakin ya kai suhba, sahabi ne, mas'ala ta tsallake, ta kai inda ta kai Sidratul Muntaha. Ƴan uwana su ne. Wa ikhwanuna allazina lam ya'tu ba'du, ƴan uwana waɗanda ba su zo ba tukunna. Wata riwaya shine ya tamanna ahadukum bi mil'il ardi law ra'ani. Wata wancan riwaya kenan. Wannan riwaya ce wa ana faratuhum ala al-hawdi, ni ne madugunsu, ni zan riga su zuwa wajen tafkina, na tsaya na tsare, ina jiran kowa ya zo na bashi alkausara ya sha. Faƙalu ya Rasulallah, sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatik? Yaya zaka san wanda zai zo bayan ka cikin al'ummarka wanda baka gansu ba? Qala, sai ce ara'aita, ina tambayarka, zan tambaye ka, law kana li rajulin khaylun gurran muhajjala fi khaylin duhum duhumin buhumin ala ya'rifu khaylahu? To kai ma ina tambayanka, yanzu in mutum yana da doki, dawaki masu farin goshi da fararen kafafu guda huɗu, shine gurrul muhajjala kenan. Al gurru al bayadu fil wajh, at tahjil al bayadu fil rijl. Da mutum yana da dawaki masu fararen goshi da fararen kafafuwa da hannaye, cikin dawaki bakake ko jajaye, ba zai gane nasa ba? Ba zai gane dawakinsa ba? Qalu bala ya Rasulullah, ce zai gane. Qala fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina. Ai wa'annan ɗan uwana ɗin al'ummata Da ba su ganni ba, ban gasu, za su zo ranar tashin alkiyama, ga sifansu, ina ganin su cikin taron alkiyama, na san al'umma ta ce. Min alwudu'i, saboda alwala, gabobin alwala ɗin suke haske. Wa ana faratuhum ala alhaud, ni ne madugunsu, ni zan riga su zuwa wajen tabkina. Fala yuzadanna rijalun an haudi, to kada wanda ya kuskura yayi aikin da zai sa a zo ana koransa daga tafkina. Manzo Allah ke nace kada mutum yayi abin da zai sa a zo ana korarsa daga tafkina. Kama yuzadul ba'ir addal, kaman yadda rakumma, barin rakumma za su zo su sha wajen ka sai ka kore su. Kada mutum ya yi haka, kar wanda ya kuskura ya yi sababin da zai sa a kore shi wajen tafkina. Unadihim, ina kiransu, ala halumma, ala halumma, ala halumma, ku taho, ku ta nanne, ku taho, gani nan, ku zo ku sha. Fa yuqalu, sai a ce, innahum qad baddalu ba'daka, ai baka sani bane, bayan ka sun canza al'amuran, masu nifaka sun koma munafikai, masu ridda sun yi ridda, masu bid'a sun canza sunnarka. Fa aqulu, sai na ce, fasuhkan, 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 yace a tafi da su, a tafi da su, a tafi da su. Kaga sanadiyan yin bid'a ka bata ma manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ranar lahira. Ka zamo bid'a ta sa ka zamo cikin barin rakumi da ake kora, ba za ka sha tafkin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan bid'o'in da ake yi yanzu duk babu wacce ke da alaka fa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don waɗanda suka yi sufanci na gaskiya kamar su Sahal ibn Abdullahi Tustari suka ce shurutu tasawuf al-iqtida'u bil kitabi was sunna, al-imsaku bil kitabi was sunna, wal iqtida bi nabiyil umma, wa aklul halal, wal afwu amman zalamaka, wa luzumu tauba. Suka ce waɗannan sune shuruɗin tasawuf. An fahimta? Kai riko da kitabu was sunna. Yanzu duk inda kaga sufi ba shi da abin gaba kamar kitabu was sunna. Sharadi na farko ya karye. Sharadi na biyu, wal iqtida'u bi nabiyil umma. Babban abin da suke gaba da shi kenan, a ce sai manzon Allah kadai za a yi koyi da shi. Wa idza zukira Allah wa da ishma'azzat qulubul ladhi, wa idza zukira, an aka kira kowa ne da menene suna murna. Ka zo ka ce kana son wanda yake so, kana son malamin shi, kana son shehun shi, zai baka ruwa ka sha. In ka ce manzon Allah kake so, sai kore ka. Sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku, aklul halal, ka lazimci cin halal. Ka nuna min sufin da ya lazimci cin halal. Na hudu, al'afu amman zalamaka. Ba wai kai kai zalunci ba, a'a, wanda ya zalunce ka ma ka yafe masa, ka neman masa gafara. Sufi ya ce ai mu sufaye ba ma zuwa gaban alkali. Aka ce dan me? Ya ce duk abin da mutum zai ya kai shi gaban alkali mu ba za mu yi ba, in an yi muna sai mu yafe. Sharaɗi na biyar, luzumu tauba. Luzumu tauba ghairu luzumul istighfar, alaysa kadhalik? At-taubatu ghair, al-istighfaru ghair. At-taubatu ar-ruju, an kaza an tuba an daina. Amma al aka yi tarbin kana istighfari kuma kana yin zunubin. Kaga wayannan sharuɗai, kowane sharadi ka ɗauka duk sufin garin ku zaka kada shi da al-iltizamu bil kitabi was sunna. Ayyu sufin yaltazimu bil kitabi was sunna al'an? Wal iqtida bi nabiyil umma. Ayyu sufi yaqtadi bi nabiyil umma? Wa aklul halal wal afwu amman zalamak wa luzumu tauba. Duk waɗannan sharuɗai guda biyar, wallahi duk sufin da ka sani in ka je in ka ɗora shi kan ma'auni, wallahi tallahi ba zai ba inda za ba zai tafi ba. Sharaɗi ɗaya a ce shurutu tasawuf Iltizam bil kitabi was sunna. To abin da suke faɗa da shi kenan. A ce kuma wal iqtida'u bi nabiyyil umma, a ce annabi kadai za a yi koyi da shi. A to shehunan mu fa, malaman mu fa, iyayen mu fa. Abin da ake faɗa, abin da ake ciki kenan, inda shedan ya kai zuya. Sa'an nan su sufaye na farko din gudun duniya yasa suka je suka guje tun Ashabul Kahf. Duniya ta rikice, duk inda zaka shiga ka ga abin da ba shi da daɗi, ka ji abin da ba shi da daɗi, ka yi mu'amala da wanda ba su daɗi. Sai suka hakkarnukan su, hakkarnukan Ashabul Kahf, sai da suka guji bid'a, suka je suka kaɗaita, suna bautawa Allah kaɗai, suna gudun duniya. Yanzu ka nuna min sufin da ba duniya, duniya ce take gudun shi, yana gudu ya bi, yana binta ya same ta. Qala, ka kiyaye waɗannan sharuɗa guda biyar. Duk wanda ya ce ma shi sufi ne, shi ka zube shi gaban su, ka ce ina kake? Da kai sufi ne zaka fi kowa son riko da Alkur'ani da hadisi. Da kai sufi ne zaka fi kowa ima manzon Allah biyayya. An fahimta? Da kai sufi ne zaka fi kowa gudun haram, abin da yake halal kadai zai shiga bakinka. Da kai sufi ne ba za ka yi zalunci ba, wanda ya zalunci kamar je ka an yafe ma. Sa'an nan luzumar tauba. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن حمران مولى عثمان بن عفان أن عثمان بن عفان جلس على المقاعد. Shi Sayyidina Usman ya zauna bakin masallaci ko فجاء المؤذن فآذنه بصلاة العصر. She ladan ya zo ya yi kiran sallah, sai ya ce mishi ai akramakallahu, ko ran kai mai lokacin sallah ya yi. Fada'a bima'in fatawadda'a. Shi Sayyidina Usman ya ce a kawo ruwa na yi alwala, ai kiran sallah, kawo ruwa ai alwala, aka kawo ruwa. Thumma qala, sai ce wallahi la uhaddithannakum hadithan, na rantsi da wallahi zai muku wani hadisi, laula annahu fi kitabillahi, ba dan wannan hadisi yana cikin littafin Allah ba, ma haddathtukumuhu, da ban faɗa muku ba. Thumma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ma min mir'in yatawadda'u fayuhsinu wudu'ahu, duk wanda alwala ya kyautata alwalarsa, thumma yusalli as-salata, sa'an nan ya salla, illa ghufira lahu ma bainahu wa bain salati al-ukhra hatta yusalliha, sai an gafarta masa tsakanin sallah azhar zuwa la'asar, la'asar zuwa magarba, magarba zuwa isha, isha zuwa asuba, asuba zuwa azhar. Qala Yahya qala Malik urahu yuridu hadhihi al-aya wa aqim as-salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli. Sai ce innal hasanati, mahallu shahidi kenan, innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika zikra liz-zakiri. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله الصنابحي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي إذا توضأ العبد المؤمن، إن باوى مؤمني الولاء شيء قيده بالإيمان. Akan haka don kafiri ya yi alwala ba zai samu wannan falala ba, li'anna hadhihi al-fada'il muqayyada bil iman. Fatamadmada, ya kurkure baki, kharajat al-khataya min fihi, kurakuran da ya daga bakinsa shi su fita. Wa idza istanthara kharajat al-khataya min anfihi, ya sheka ruwa ya face laifukan da ya da hanci, sai kaga Allah ya yafe su. Fa idza ghasala wajhahu kharajat al-khataya min wajhihi, ya wanke fuskarsa, kurakuran da abin da ya kalla da idonsa, abin da ya sheka, duk abin da ya ba daidai ba, sai kaga Allah ya yafe masa. Hatta takhruja min tahti ashfari ainihi, har laifin sai ya fita kan wannan fatan idonsa na ƙasa. Dama ido na da fatu biyu, ɗaya sama ɗaya ƙasa, inda gashin yake zuwa, sai kaga laifin ya fita har daga wajen. Fa idza ghasala yadayhi kharajat al-khataya min yadayhi, in ya wanke hannayensa sai kaga kurakuran da aka yi da hannu, sai ga Allah ya yafe su. Hatta takhruja min tahti azfar yadayhi, har laifin ya fita har ƙarƙashin faratansa. Rijlaihi ko Min rijlaihi taharuja azfar yadayhi. Fa idza masaha bi ra'sihi, in ya shafi kansa, kharajat al khataya min ra'sihi hatta takhruja min udhunayhi. In ya shafi kansa, she kurakuran duk su fita har cikin kunninsa. Wa ala hadha qalu al udhunanu min ar-ra's. Fa idza ghasala rijlaihi kharajat al khataya min rijlaihi. In ya wanke kafafunsa, sai laifuffukan da aka yi da kafa duk sai ga Allah ya yafe su, hatta takhruja min tahti azfar rijlaihi. Qala thumma kana mashihu ila al masjidi wa salatuhu nafilatan lahu. To mutum ya kafin ya gama alwala an yafe masa wa'annan duk. To tafiya kuma zuwa masallaci laifin mai za a yafe mai? Aka ce ƙari ne na wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan la ƙari. To sai aka ce wani laifuffuka ake yafewa? Aka ce sigar, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Sharadi ne, in shartiya, tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka nesaci kaba'irai to saga'iran shi a yafe muku. Amma kana yin kaba'irai, laifuffukan saga'iran na nan, kaba'iran kuma suna nan. Allah ya kiyaye. To lokaci yayi ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.